'Yan Nijar da suka fara azuminsu na farko ƙarƙashin sabuwar gwamnatin sojin da ta hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum sun buƙaci gwamnatin da ta tausaya musu ta sauko da farashin kayayyakin abinci. Khadija Bugnu ta je kasuwa domin siyayyar azumi, amma ta kasa sayan komai saboda tsada, tana mai korafi kan yadda buhun siga ya kai kimanin naira 95,000 a kuɗin Najeriya.
Buhun siga ya kai sefa 32,000, rabin buhu kuwa ya kai sefa 18,000. Ba za mu iya biyan kuɗin ba, ba za mu iya biya ba.
Tsadar dai ba iya siga ta shafa ba, hatta wasu nau'ukan kayan abincin da aka saba kalace da su a duk lokacin azumin Ramadan.
Farashin wasu kayayyakin abinci sun tashi, misali kayan da na saba saya kusan duk sun yi tsada. A yau da safe na tambayi farashin shinkafar basmati a wani kanti, inda suka ce min ta kai sefa 18,000, wadda a can baya na saba saya a kan sefa 13,000.
Masana na cewa tsadar kayayyakin abincin a jamhuriyar Nijar na da nasaba da tsawon watanni 8 da ƙasar ta shafe tana fama da takunkuman da aka kakaba mata sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi.